Bismillahirrahmanirrahim. Sai na ga bayanki. Babi na 11. Shi kansa ya yi mamakin ganin Mujahid da 'yan sanda. Daga abin da ya faru ya gane Mujahid ciwon abin da Alhaji Wada ke musu ya sa ya yanke ya ƙala masa sharri, yanda za a kulle shi kawai su huta. Alhaji Wada da ke kallon Mujahid da ya shige motarsa ya ƙwalla wa kira da, "Wada, daga abin da Mujahid ya yi ya isa ya sa ka gane irin tsanar da ka dasa masa a zuciyarsa. Ka ɗauka duk abin da kake yi Mujahid ba shi da wayon da zai gane irin cutar da su da kake yi. Ka ɗauka duk abin da kake yi musu, ba shi da wayon da zai gane yacce kake ƙuntata wa Hafsa. Wada, ka duba shekarun Mujahid, har ya iya maka haka, don yana ganin rashin kulawarka a gare su ya sa Ummi ta tafi, ga Hafsa can a kwance rai a hannun Allah. Ina jiye maka ranar da za ka yi nadama Wada. Ina jiye maka ranar da za ka yi da na sanin abin da kake yi, da irin riƙon da ka yi wa Hafsa da 'ya'yanta. Wallahi yaranta duka suna sane da abin da kake musu. Iya abin da Mujahid ya maka ya isa ya sa ka gane haka. Zan je na tsaya a yi wa Ummi sutura. Idan komai ya lafa, zan dawo ka bani takardar Hafsa. Haƙura da aurenka da ba shi da bambanci da babu shi ya fiye mata alheri." Daga haka ya nufi motarsa. Alhaji Wada kamar wanda aka kwara wa ruwan zafi ya kasa motsi, duk sai ya rasa abin da ya dace ya yi. Ƙasan zuciyarsa ya ji mutuwar Ummi, yana ganin a 'ya'yansa ita ce bata samu kulawarsa ba. Bai san me yasa yake haka ba, har ga Allah yana kewan Hafsa da 'ya'yanta. Har zai shigar da motar ya fasa, ya shiga ciki, ya ga Rashiƙa a zaune a falo tana kaɗa ƙafa. Daga kallon da take masa ya gane rigima take nema. Masifa za ta masa akan ya daɗe kamar yadda ya tsammata kuwa, sai ta jefa masa tambayar, daga ina yake? Yana jin ciwon yadda Rashiƙa ke neman mai da shi ɗanta da girmansa da arzikinsa da komai. Hafsa har yau komai cikin girmamawa take masa, ba ta iya kallon idonsa ta faɗa masa magana. Amma Rashiƙa haka za ta yi ta juya shi yana lallaɓa ta kamar ƙwai. Har ga Allah bai san me yasa yake shakkar ta ba. Murya can ƙasa ya ce, "Gimbiya, Ummi ce ta rasu, 'yar gidan Hafsa. Yanzu ma asibitin zan je a ɗauko gawarta." Salati Rashiƙa ta rinƙa saki tana, "Mai ya same ta? Rashin lafiya ta yi?" Ya ce mata ƙonewa ta yi da ruwan zafi. Jiki na rawa Rashiƙa ta ɗauko mayafinta tana su je asibitin. Sanin ba wanda za ta bar wa yaran ya sa ta saka su Imran a mota suka nufi asibitin. Alhaji Wada baya so ya nuna wa Rashiƙa bai san asibitin ba. Hakan ne ya sa ya tura wa Alhaji Musa text a kan ya faɗa masa sunan asibitin. Sai kuwa ga shi ya turo masa. Suka ɗauki hanyar asibitin. Duk da ji yake yi kamar ma kar ya je, amma ƙasan zuciyarsa Allah-Allah yake ya isa asibitin. Suna isa asibitin suka fito daga motar Alhaji Wada. Ji yake yi kamar ya koma. Idan zai ga Hafsa sai ya ji kamar wuta ake hura masa. A tsaye ya ga Alhaji Musa daga wajen emergency shi da Mujahid. Mujahid na ganinsa ya bar wajen. Haka ya daure ya nufi wajen da Alhaji Musa ke tsaye. Rashiƙa na biye da shi a baya. Suna zuwa ya ce wa Alhaji Musa, "Ina Hafsan take?" Kamar ba zai ba shi amsa ba sai da ya gama hararar Rashiƙa ya nuna masa ɗakin da Hafsa take. Ya kuwa nufi ɗakin. Ganin Rashiƙa na neman bin bayansa ya sa ya fara, "Wada, ka shiga ɗakin nan kai kaɗai, kar ka shiga da wannan matar." Rashiƙa da ta gaji da abin da Alhaji Musa yake mata, cikin masifa ta fara magana tana, "Bawan Allah, ka fita a harkata, ba abin da ya shafe ni da kai. Ka san ni ne da za ka rinƙa nuna min tsana haka, meye haɗina da kai? Zo ki wuce mu tafi Gimbiya." Rashiƙa sai da ta gama sallar Alhaji Musa da ya yi shiru saboda ya ga tana neman tara masa jama'a, kafin ta bi bayan Alhaji su shiga room 14 ɗin da aka kwantar da Hafsa, don asibitin firabet ne da suke zuwa. Ko da suka shiga Alhaji ƙamewa ya yi daga bakin ƙofa, don Hafsa idonta biyu ta ƙura wa silin ido, hawaye sai zubo mata yake ta gefen fuskarta, tun da ta farfaɗo take kuka, har Alhaji Musa da Mujahid suka shiga suka rinƙa bata baki, bata iya musu magana ba. Alhaji Musa kuwa tsananin tausayin Hafsa ya sa ya riƙo hannun Mujahid suka fito daga ɗakin.
So yake ta ɗan samu natsuwa, sai a sallame ta, a ba su gawar Ummi. Ya san ba zai yiwu a binne ta ba yanzu sai dai da safe. Rashiƙa. Kukan da na ga Maman Mujahid na yi ya matuƙar karya min zuciya, don hararowa na rinƙa yi a ce a cikin yarana na rasa wani. Ina ga zan iya hauka. Dole ta yi kuka. Ni ma tuni idona ya ciko da ƙwalla. Na kalli Alhaji da ya ƙame a bakin ƙofa bai motsa ba, sai na ɗauka ya kasa isa wajenta ne saboda bai san yacce zai rarrashe ta ba. Sai na isa gefen gadon don su Imrana suna cikin mota. Mun sauke musu gilas, ni da Alhaji ne kawai muka shiga asibitin. Ina zuwa kusa da Hafsat na fara magana ina, "Sai haƙuri Maman Mujahid. Allah da ya ba mu ita ya fi mu santa, ki yi haƙuri. Allah ya ji ƙanta da rahama." Na ƙarashe ina ƙoƙarin riƙo hannunta. Ban ankara ba sai ji na yi ta fizgo ni. Kafin na ankara ta shaƙe ni tana kai min duka da, "Allah ya isa tsakanina da ke, ba zan taɓa yafe miki ba. Ummi ba za ta taɓa yafe miki raba ta da kika yi da mahaifinta ba. Da maganar mahaifinta ta tashi yau, ta rinƙa yi har ta koma ga Allah. Na tsane ki, ba zan yafe miki ba. Yarana da kika ɗauki haƙƙinsu kika mai da su marayu, bayan suna da uba, Allah ya isar musu, ba za su yafe miki ba. In dai Alhaji ne. A yau zan bar miki shi, ki je ki kwaɗa shi ki cinye." Ba ƙaramin shaƙa ta min ba, don Alhaji ko sai ƙoƙari yake yi, yana son raba hannunta da wuyana, yana "Meye haka, ta bari mana," amma ta riƙe ni gam. Da ƙyar Alhaji ya raba hannunta da wuyana, kamar mahaukaciya ta cakumi rigar Alhaji tana, "Ka bani takardata Alhaji, ka sawwaƙe min, na tsane ka, bana son ganin ka. Na rinƙa kiran ka a waya Alhaji ka ƙi ɗaukar wayata har sai da Ummi ta rasu. Alhaji, idan kai kaɗai ne namiji a duniya na haƙura da kai haka. Ka je ka ji da farar matarka da fararen 'ya'yanka. Ka san ni na yi kaina, ni na halicci kaina, na yo kaina baƙa. Tun ba ka da komai nake tare da kai har ka zama wani, kake ganin ban dace da kai ba. Da sunan ina da miji na zama bazawara, da sunan yarana na da uba suka zama marayu. Alhaji, wallahi sai ka yi nadamar abin da ka yi min.
Cutar da ni da ka yi Allah ya isa ban yafe maka ba. Yau ko asirin aka yi maka, asirin da aka maka ya tadda halinka. Ka sake ni Alhaji yanzu ba sai gobe ba. Ni dai gefe na koma ina sosa wuyana ina jin ciwon zargin da take yi min akan ni na raba ta da Alhaji. Ina jin ciwon zargin da take min bayan ba ni da laifi, ko wajen malami ban sani ba. Duk wannan aikin Anty Ama ne. Daga maganar da take da Alhaji na gane har yanzu Alhaji bai daidaita da ita ba. Nan fizge hannunta ya yi daga riƙon da ta yi masa, ya fice daga ɗakin. Ta koma ta kwanta tana kuka. Ta ya zan iya jefa 'yar uwata mace a cikin baƙin ciki? Rashin imanina bai kai haka ba. Haƙiƙa Anty Ama ta cutar da Alhaji da Hafsa. Da a ce yau ta faɗa min ba iya mallake Alhaji za ta saka a yi ba, ciki kuwa har da ya wulaƙanta Hafsa, da ba zan taɓa yarda ba. Sai a yanzu na gano dalilin da ya sa abokin Alhaji ya tsane ni. Ƙila ba shi kaɗai ba, mutane da yawa ne suke zargin da juyarwar da Alhaji kai, don ya wulaƙanta Maman Mujahid. Bayan idan akwai wanda ya kamata ma Alhaji ya wulaƙanta, bai wuce ƙanwata karuwa da ba halinsa ba. Ga matarsa ta sunna, amma ya gwammace ya tsallake ta ya tafi wajen ƙanwata. Duk da na san ba a hayyacinsa yake wulaƙanta Maman Mujahid ba. Na so na fahimtar da Maman Mujahid akan ba sharri a zuciyata game da ita. Na so na rantse mata akan ba ni da hannu a matsalar ita da Alhaji, amma na san ko zan shekara ina rantsuwa ko ba ita ba ma, ko ma waye zai zargi ina da hannu a rashin jituwarsu. Rai a bala'in ɓace na bar ɗakin. Ina zuwa na wuce abokin Alhaji da ke min kallon tsana. Ina zuwa harabar asibitin, na ga Alhaji ya kifa kai da sitiyari ɗin motar. A gaskiya Anty Ama ta ɗauki alhakin Alhaji, don na san duk abubuwan da yake yi na wulaƙanta Hafsa ba a cikin hayyacinsa yake ba. Kafin na aure shi na san yana son matarsa, wani zubin yana ba ni labarinta, wanda a lokacin tsautsayi ya sa na je na tari Anty Ama da maganar, ita kuma ta zo ta yi abin da ta yi. A rayuwata ba na son zalunci. Dole na taimaka wa Maman Mujahid, dole ne na taimaka wa Alhaji, ko don mutane su daina zargina.
Ina shiga motar na ce, "Alhaji ka daure ka tsaya a sallami Maman Mujahid sai ku tafi da gawar Ummi gidanta. Gobe zan zo da safe, kar ka damu da abin da Maman Mujahid ta yi, ba a cikin hayyacinta take ba. Gida zan je Gimbiya, gobe na zo kafin a binne ta, na ga Musa yana nan. Ba haƙƙinsa ba ne ya tsaya da Maman Mujahid, haƙƙinka ne Alhaji. Ka daure ka tsaya ka ji. A yanzu ba abin da ya dace ka yi sama da ka rarrashe ta. Kar ka manta 'yarku kuka rasa. Ka sauka zan je gida da yaran. Zan zo gobe da safe." Sai da ya daɗe bai ce komi ba kafin ya sauka daga motar. Ni kuma na koma sit ɗin direba na rufe motar. Na figi motar a guje. Ba inda na nufa sai gidan Anty Ama. Ya zama dole ta warware abin da ta yi wa Alhaji da yake wulaƙanta matarsa. Ya zama dole ta karya asirin, don ba yadda zan zauna a rinƙa min kallon muguwa.
Wajen ƙarfe 10 na dare na isa gidan Anty Ama. A lokacin su Imrana sun yi barci. Na gyara sit ɗin gefena na gyara masa kwanciya, don su Imrana na baya. Na kunna musu AC na fito daga motar na rufe na shiga gidan. Fuskata a bala'in haɗe. Na san kan gidan, haka ne ya sa kaina tsaye na shiga ciki, har cikin falonta. Suna zaune ita da Kishatu da ta saka gajeren wando da vest tana shan kankana. Anty Ama kuma da remote a hannu ta saka wani riga mai hannun vest har ƙasa. Ido suka zuba min su biyu, har suna sakin baki wajen kallona, saboda ban yi sallama ba. Ban cire takalmin ƙafata ba, haka na taka kafet ɗin ina kallon Kishatu da nake ji kamar na jefa ta a wuta. A rayuwa ba wacce na tsana sama da ita. Ko yanzu kallon da nake mata hararo yadda Alhaji ya rinƙa kwanciya da ita ne. Wataƙila har a gidan nawa ma sun taɓa yi. Tana min kallon shashasha tana min ladabin ƙarya. Har lokacin kallona suke yi. Na watsa mata harara ina, "Shegiya 'yar wuta, za ki ci ubanki." Na maida kallona kan Anty Ama da na ga tana tsumma na kama ƙugu, don duk su biyun na bala'in tsanar su. Na fara magana ina, "Anty Ama wajenki na zo. Ba kuma wai haƙuri na zo ba ki ba balle ki yi tunanin wai sulhu na zo mu yi da ke. Na zo na faɗa miki ne akan ki warware asirin da kika yi wa Alhaji ya tsani matarsa, da har mutane da ita kanta take zargin ni na asirce shi ya tsane ta. Mutane kallon muguwa suke min suna tunanin ni na saka Alhaji ya juya wa matarsa baya. Rashin imani na bai kai har haka ba. Ban san inda kika je kika asirce Alhaji ba. Don ni ba bokan da na sani balle malam. Ba yadda za a yi mata na je na same ta da mijinta da 'ya'yanta na shiga tsakaninsu. Ke kika san mai kika yi. Don haka ki je ki warware wannan asirin da kika yi musu. Don na gaji da kallon muguwar da kika saka ake yi mini." Na ƙarashe ina girgiza. Kishatu kuwa ta miƙe ta ajiye bawul ɗin kankanan hannunta tana, "Anty Rashiƙa, Anty Ama kika zo har gida kike wa rashin kunya? Ki bari na gama da ita zan dawo kanki ne ƙaramar karuwa jahila jaka. Koma ki zauna na gama da yayarki sai ki buɗe wannan bakin naki ki min magana dabba." Anty Ama kuwa ta saki wani irin murmushi, ta ajiye remote ɗin hannunta tana, "Rashiƙa umarni kika zo kike min har gidana ko? Ko ma mai kika ɗauka idan ma umarnin ne ga shi kin ga na zo har gida ina miki. Ki gaggauta karya abin da kika yi. Idan ba haka ba ta ƙarfi zan saka ki karya." Ba shakka uwata zan karya ɗin. Kishatu tashi ki kulle min ƙofar falon nan. Idan har na bar Rashiƙa ta bar gidan nan da ranta kuwa ai na yi asara ko? Haka ne Anty Ama. Sai na ga Kishatu ta tafi da gudu ta kulle ƙofar falon. Idan har na nuna tsorona hakan na nufin za su samu galaba a kaina. Sai na cire mayafina ina daga ke har Kishatun ba wacce za ta iya min komai. Idan har kun isa kar ku min taron dangi ku zo ɗaya bayan ɗaya. Sai ka ce wasu jahilai mu tsaya kokawa da ke. Kwananki ne ya ƙare ya sa kika taka kika zo gidan nan. Cewar Anty Ama. Na ga ta shige kicin. Ba jimawa ta fito da wuƙa tana kin ɗauka wasa nake da na ce sai na ga bayanki. Aikin da nake so na saka a yi min kika kawo min shi cikin sauƙi. Tunda kin ce ni na kashe Alhaji. Kin ga idan zan kashe mijina don na kashe ki ba wani abu ba ne Kishatu. Kashe min fitila. Sai na ga Kishatu ta nufi wajen fitilar. Da sauri Anty Ama kuma ta yo kaina. Duk da na tsorata hasken falon ya ɗauke, don da gaske Kishatu zuwa ta yi ta kashe fitilar. Ina iya ganin yacce Anty Ama ta nufo wajena, Kishatu kuma ta bayana. Idan har na tsaya tabbas Anty Ama caka min wuƙar nan za ta yi. Yayata ce, Amma ban taɓa ganin macen da ba ta da imani ba sai ita, ko wani namijin ma ya fi ta imani. Haka ne ya sa na fita a guje. Ban san dalilinta na cewa a kashe fitila ba, ko don kar na samu na ga hasken da zan gudu. Ihu nake da iya ƙarfina tana bin bayana a guje. Anty Ama na da tsayi sosai. Ban san da me na buge ba na zube a ƙasa, don a cikin duhu muke. Anty Ama kuwa ta danne ni a ƙasa. Sai na ji Kishatu na, "Anty Ama, kuma da gaske kike kashe tan za ki yi?" Zuwa yanzu na fara nadamar zuwan da na yi. Tunanina bai kawo min idan na zo za su iya min taron dangi su ga bayan nawa ba. Da hannu biyu na tare wuƙar da take so ta caka min a ko'ina ma ta same ni. Ƙarfina da nata ba ɗaya ba ne, ita ce babba a gidanmu. Sai ƙoƙari take ta ga ta caka min wuƙar, ni kuwa na tare wuƙar. Na ji Kishatu da ke saman kaina a cikin duhun ita dai bata taɓa ni ba. Ta sake jefa wa Anty tambayar, "Da gaske kashe tan za ki ko dai kawai ciwo za ki ji mata?" Kishatu, bar gefena yanzu, na ga alamar ba ki da hankali. Har ni za ki tsaya yi wa tambayar nan? Kin san da ita ta samu wannan damar kashe ni za ta yi. Kin san kuwa ta san sirrina da duk duniya babu wanda ya sani. Kin san kuwa idan tana raye ba za mu taɓa cimma burinmu ba. Ta ya za ki auri Alhaji da ya ce idan ba mutuwa ta yi ba, ba ta yarda zai aure ki, don shi bai taɓa jin inda aka saki ya auri ƙanwa ba. Ko kin san kalar butulcin da Rashiƙa ta min, har ki tsaya ma tambaya ta kashe ta zan yi ko ba kashe ta zan yi ba? Ki yi haƙuri Anty Ama, ba wai ba na so ki kashe ta ba ne. Amma idan kika kashe ta yanzu ba ki wahalar da ita yacce tana raye za ta gwammaci mutuwa ba? Idan kika kashe ta yanzu, ai kin sauƙaƙa mata ma. Mai zai hana mu mata lahani yacce ba za ta moru a wajen Alhajin ba, kamar yadda kika ce ta zama abin tausayi. Kowa ya juya mata baya. Ina ga sai mun fi samun cikar burinmu. Mu ga ita take zuwa neman taimako a wajenmu, muna wulaƙanta ta yadda ranmu ke so. Na kasa yarda jinina ke tsara yacce suke son su ga bayana. Ba ma gwara-gwara a cikinsu. Anty Ama kuwa da ke kaina hannuna riƙe da wuƙar da ke hannunta ta ce, "Wannan haka yake Kishatu. Kashe ta yanzu kamar na rage mata tarin wahalar da na tanadar mata. A kan idonta nake so ta ga aurenki da Alhaji. A kan idonta nake so ta ga yacce za ki koma. So nake yi ta wulaƙanta ta tozarta." Ta fincike hannunta da ƙarfi daga riƙon da na yi wa wuƙar ta shaƙe ni tana, "Wannan fuskar taki da kike taƙama da shi zan yanka na yi miki zane. A duk ranar da kika fallasa wa wani sirrina Rashiƙa, a ranar za ki bar gidan duniyar nan. Ni na miki wannan alƙawarin. Na wuce yadda kike tunani. Har ke za ki zo har gida ki rinƙa min rashin kunya har kina tunanin kin kai ki butulce min. Da a ce na bar ki a can ƙila da yaranki sun kai biyar. Kina nan kina bin 'yan shaye-shaye. Na ɗauko ki na yi miki rana na koya miki yacce za ki san kanki. A kan abin da bai taka kara ya karya ba har za ki rufe ido ki rinƙa min rashin mutunci. Ni kuwa ganin ba wuƙar a hannunta daga wuyana, na kuwa ci sa'a na kai bakina hannunta na datsa da ƙarfi ta caka ni. Da ni kuwa na hankaɗa ta daga kaina. Ta yo kaina muka fara kokawa. Kishatu ta rinƙa kai min ƙafa da dukkan alamu ba kowa a gidan sai su kaɗai. Sai na ga Anty Ama ta ƙara wawuro wuƙar. Dandanan ta samu ɗaga ni na ji wani ƙarfi ya zo min. Sai na hau kai mata naushi ni ma. Na riƙe kitson attach ɗinta gam na ƙi saki. Haka ta rinƙa ja na ina ƙara jan gashinta. Kishatu na ta harbi na da ƙafa, duk abin da ake yi a cikin duhu muke yi. Fitilar kicin ne ya ɗan hasko falon har nake iya ganin su sosai. Tana ɗauko wuƙarta da ta ɗaga na kuwa kauce cikin zafin nama sai ihun Kishatu na ji da ƙarfi tana "Wayyo cikina." Sai a lokacin na saki gashin kan Anty Ama da ta saka ihu, don ta ga ba ni ta samu ba Kishatu ta samu. Ban tsaya sanya ba na fita da gudu. Na ji Anty Ama na "Na shiga uku Kishatu, ya aka yi kika tsaya wuƙar ya same ki?" Har zan fita da gudu na tsaya wajen ƙofa na kunna fitilar ina so na gane wa idona abin da nake tunanin. Ai kuwa ina kunna fitilar na ga Kishatu zube a ƙasa jini ya ɓata mata riga, ta dafa cikinta. Anty Ama kuma tana ta ƙoƙarin ɗaga ta. Ban taɓa tsintar kaina a farin ciki kamar yadda na tsinci kaina ba a yanzu, duk da ni ma na samu rabon yankan, don wuƙar ya yanke ni a hannu sosai, saboda tare wuƙar da na yi da hannuna. Na saka dariya ina alhamdulillahi. Allah ya sa Kishatu ta mutu yanzu.
Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada? To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 08142800199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 08142800199. Ina masu matsalar bushewar gaba, wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau.
Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.